Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 9 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da daidaituwar al'amurra gami da fahimta irin yadda suke nan suna wakana cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar kwamfulo da tuggu da makircin da wasu ƙwarorin sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su ji ba su gani, ba abin da ya sha musu kai sai dai ɗiyansu sai matansu, saboda gaba ɗaya baki ɗayansu babu wanda ke ga ƙamnar Nijar. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata kawo yanzu kun aikata abin da rayuwarku take so? Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya gwada muku iyakarku. Ta tabbata ga hili cewa da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Kun yi wagga ba ta yi ba, kun yi waccan ba ta yi ba, hatta 'yan labusanni waɗanda kuka yaudara, kuka cuce su, kuka yi musu matsan lemun tsami, yanzu da yawa daga cikinsu sun fahimta sun kuma gane cewa wasa ne ake nan ana yi da hankalinsu. In ba shi ba jama'a, ƙaƙa za a yi a ce hankali gami da tunani su yarda cewa a daidai lokacin da al'amurra kenan na ci gaba da dagulewa cikin ƙasar mu ta Nijar, nan da can a sassa daban-daban na cikinta, wai a ce daidai wannan lokaci ne na ɗan mutanen Takunus da shi da kwambaganin da ke rufa masa baya, wai har suna da kwanciyar hankalin da za su aza wata fada cikin fada shugaban ƙasa ana gasa musu tsire buroshat suna ci hankalinsu kwance ana 'yan kurɓe-kurɓe. Kala mutane ba su magana, har sun fara hitowa ga hili suna yin ɗumi. Duk da cewa wasu mutane da suka so su hito su yi sanarwa su kaɗa ƙararrawar cewa abin ba rawa ba tumami a gidan al'adu na Jada Seku da ke babban birnin Yamai, cewa da 'yan asalin Makalondi, Torodi, Tera, Jaguru, Goruwal, Maihanna da kuma Bankilare. Amma hakan bai hana bayyanar sanarwar da suka so su yi, a cewar wata majiya ba a ba su izini ba ko kuma an musu ijiya. Amma da sanarwar ta hito ta soma yawo cikin shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, an yi ta kiraye-kirayen cewa a yi ƙoƙari a jaye ta, alhali aikin gama ya gama. Abubuwan da suke zayyane a cikin wannan sanarwa to su ne da ɗaiɗai da ɗaiɗai ga sunan suna ta ƙara bayyana suna ta wakana. Sun yi kukan cewa abin da ke gaban mamaki shine kaka za a yi a ce lokacin da 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karensu ba babbaka ta hanyar raba mutane da matsugunansu da kawo hari da rana tsaka katankar su kuma kwashe bisashen mutane ba tare da hankalinsu ya tashi ba sam, amma a ce babu jami'in tsaro FDS da abin ya sha kai kai sai da ta kai su ga cewa su dai yanzu sun yarda cewa wagga gwamnatin irin ta kama karya ba ruwanta da su kuma bata damu da su ba. Sannan sun yi zancen karan aikin da ya kwaru garin Fambita, wanda suka ce abin da ya kwanta musu da hankali a game da kwaruwar wannan lamari da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 46 da kuma wasu gwamman da suka ji mummunan rauni shine 'yan uwansa 'yan ƙasa 'yan Nijar da suka tashi tsaye tamkar mutum guda suka nuna alhini da bakin cikinsu, kuma har maganar ta kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya inda suka ce akwai buƙatar a yi binciken kwakwaf a san takamaiman su wane ne suke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Idan aka dibi ma'anar ita wannan sanarwa ta su 'yan asalin waɗannan garuruwa, a iya cewa tarihi ya ba su gaskiya. Tun shekaran jiya aka kaɗa ƙararrawar cewa cikin garuruwan nan da ke kewayen jihar Tillabéri an ga bayyanan masu motuna suna taruwa suna ƙarawa.
Amma ba a ɗauki wani mataki ko ɗaya ba. Yanzu sai jiya aka samu labarin cewa garin Tilakaina an zo an mamaye gaba ɗaya baki ɗaya bisashensu, kuma 'yan ƙungiyoyin sa kai sun yi biyar shiga, amma har yanzu ba batu ba labari game da waɗannan busashe da su kan kansu matasan da suka yi biyar shiga. Sai dai an ba da labarin cewa mutum guda ɗaya tilo ya komo daga cikinsu. To ina jami'an tsaro FDS? Yanzu ana cikin wannan juyayin sai ga wanga al'amari da ya faru cikin garin Makalandi, inda 'yan ta'adda suka zo cikin sama lelan dare wajen ƙarfe 1 suka aikata abin da rayuwarsu take so, saboda sun ƙona shaguna, sun kwashe dukiyoyin jama'a. An ce da mota suka zo, sai da suka cika ta makil, abin da ya saura suka kuga mai wuta. Alhali cibiyar jami'an tsaro FDS da ke da kwai cikin wannan gari na Makalandi da inda aka aikata wannan aika-aika dududu nisan kilomita 1 ne. Amma abin da ke gaban mamaki, me ya hana jami'an tsaro FDS su ba su agajin gaugawa? Sannan idan aka komo wurin da ake nan ana aikata aikin sabo da yi cikin jihar Tawa a cikin gundumar Kwanni, har ilawu kuma jiya an sake kwashe bututun man. Abin dai yana ta ƙara ban mamaki. Shin da gangan ne Cani da shi da kwambaganin shi suke amfani da waɗanga tashe-tashen hankula don su ji daɗin ci gaba da dawwama saman kujerar mulki, ko kuma ƙaƙa abin yake? Wasu suna aza ayar tambayar cewa ƙaƙa aka yi jami'an tsaro FDS ana aikata wannan aika-aika ba su motsawa sam? Sai wasu daga cikin manazarta al'amuran yau da kullum suka yi sharhin cewa kaka za a yi a ce matashin jami'in ofisiye da ya sadaukar da rayuwar shi kacokam domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka za a yin wani kataɓus, alhali mayya mayya gasum gasum suna cikin garin Yamai sai ƙara tumbuna suke suna ta kumatu, sun aza fada, ana nan ana gasa musu tsire su ci su sha su yi gangar kare, ba abin da ya sha musu kai. Watakila ire-iren waɗannan halaye da waɗanda ya kamata su shiga gaba su ba da misali suke nan suna nunawa shine ke karya ma jami'an tsaro FDS kin gwiwa, ya hana su yin wani kataɓus. A gehe guda kuma, har ila yau al'amuran sai ci gaba da dagulewa suke a daidai lokacin da 'yan kasuwanmu ke ta ƙara gurkwanewa dalilin ci gaba da liƙe iyakar da ake yi tsakaninmu da makwabciya ƙasar Benin. Dole cilas sai tasa da yawa daga cikinsu sun bi ta Tungaggyado ko kuma Kamba, inda suke aza kukan cewa ana nuna musu hali irin na ba sani ba sabo kakin su shiga ƙasar Benin. Kowa za a yi wucewa, ko akwai ko babu, to dole sai ka ba da jika 250 na kuɗin sefa. In ba haka nan ba, ka koma inda ka hito, ba kai ba magana shiga ƙasar Benin. Har ila yau ga wata tambaya da ke buƙatar amsa a game da wannan al'amari na liƙe iyaka tsakaninmu da ƙasar Benin. Shin wai su kwale-kwalen nan mallakar wane ne da suke kai da kawo suna yin jigila? An ce yanzu an kai matsayin da har masu ɗaukar mayya-mayyan motoci ma ke da kwai. Hanya babu wata dala ƙarƙashin ƙadago, shi dai komi ya ruɓa ɗai shi kai. Mutane sun fara kuskusniya suna ƙarawa suna cewa soya ga zomo aka yi laba. Wajen aikata wannan mugun kasuwanci daidai lokacin da talaka bawan Allah yake nan yana ganin arka ne yana ƙarawa. Yanzu abin har ya kai ɗiya da jikokinmu sun soma kururuwa suna ƙarawa, abin yana da ban tausayi matuƙa. Mun ga sanarwar da ɗalibanmu da ke karatu ƙasar Rasha suka yi, abin gwanin ban tausayi. Su ma waɗanda ke karatu ƙasar Algeria sun ce shekara 3 ba batu ba labari, babu uwa babu uba, sai abin da Allah ya yi. Waɗanga mutane ba abin da ya sha musu kai, sai gashi wani shiga shara ba shanun da suka saba yi. Mun ga bayyana sanarwa daga wanga mai alo alo wanda aka zarge shi da laifin canye miliyan 200 sakamakon koko gargajiya da aka yi a birnin Dosso. Yana hito yana babatu wai ƙasar Algeria ta taɓa ƙasar Mali, don haka su ba za su yarda ba yau, balantana kuma gobe za su shigar da ƙara a kotocin ƙasa da ƙasa. Kuka ce ku anti-imperialist ne, vous êtes des souverainistes. In aka taɓa ɗaya daga cikin ƙasashen AES, to kowane ne sai ya gane ku. Ai ba ɓoye abin yake ba, ƙasar Algeria ga hili ta hito ƙarara ta ce ita ta tarwatse jirgi marasa matuki da ake kira da suna drone mallakar ƙasar Mali sakamakon keta iyakarta da yayi. Mun gama ku da Allah, gar ku jawo mana wata sabuwar fitinar da za ta hinkar mu. Mu dai ko ba komi mun san akwai kulɗa mai dubin tarihi tsakaninmu da ƙasar Algeria. Ko ba komi kun hi kowa cin more su. Ya so a ƙilga muna ganin jiragen su suna zauwa suna kawo agajin gauga, ba mu sani Kuna ba talakawa shi, ba ku ba su shi. Allah kaɗai ya san irin kuskusniya da mugun abin da ake kullawa cikin ma'aikatar tsimi da tanadi ta OPVN. A takaicen takaicewa, ta bayyana ga hili Cani ya kasa, baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Shi ɗan kamami ne mai abin yana can dabara, yana nan yana ta kwamfulo yana ƙarawa. To kifi na ganin ka mai jan gora, domin ko da Kaduna ban ka wuri. Masu iya magana suka ce wayo ma ya san naƙi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.